Tambayoyin suna da yawa dai malam, don akwai basussuka na jiya ne da na shekaran jiya duka. Amma dai ga wadda ke da muhimmanci wanda aka yi tun shekaran jiya kace a tunasar da kai, jiya ba a samu an tunasar da kai ba. Yake cewa akan 'yan keke napep da suke zuwa bakin coci su jira Christians su tashi don su ɗauke su ko su kai su wurin bautarsu. Ana neman ƙarin bayani.
Babu laifi, babu laifi. Idan ka zo ka ce wai kana nan garin Abuja, ya kamata ku fahimta ya danganta ga ina mutum yake da kuma irin fatawar da za a bayar. Idan mutum yana zaune a wata ƙasa wanda yake wato su kiristocin kaɗan ne, su ne kaɗan ɗin, wanda kuma musulmai ne suke da overwhelming majority kenan, wala Allah fatawar da zan bayar ina za ta iya canzawa. Da haka ya danganta ga abin. Ya halatta a shari'a ka nemi abinci ka sayarwa kirista kayanka, shi ma ya saye me kayanka, kai ma ka sayi abu a wurinsa. Mun samu manzon Allah ya yi ciniki da su, kuma shi ma wannan daga cikin abubuwa na mu'amala ta maliya wanda ɗan adam yake tsakanin su da su. Ko ka kai su coci, ko ka kai su gidajensu, ko ka kai su wasu gurare. Wannan garin da muke gari ne na Abuja wanda yake kusan gari ne da yake a cakuɗe. Ba ka iya zuwa ka ce za ka hana musulmi ka ce wai ba zai ɗauki kirista ya kai can ba ko ya ɗauke shi ya kai can ba. Idan ka faɗi haka to al'umma za su yi wata irin rayuwa wadda za ta wahalar da su sosai. To shi yasa babu laifi insha Allah tabaraka wa ta'ala ka ɗauka, sai dai kai matsayinka na musulmi ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka taƙaita abin da ka ga bai dace ba. Shine duk yadda za ka yi ka tarar cewar kai ka taƙaita a abubuwa da ya danganta na haramun, to sai kai. Ina fata an fahimta. Amma shi ahali kitabi musamman wanda yake kirista akwai kusanci tsakaninsa da musulmi, wanda Qur'ani ya mana bayani ya ce ba za ka samu waɗanda suke da kusancin soyayya ga waɗanda suke masu imani ba sai waɗanda suka kira kansu nasara, domin a cikinsu akwai malamai. Kuma shi kanshi ya shigo motar taka ko kuma ya shigo keke napep ɗinka, akwai mu'amala ka duk da daga cocin ka ɗauko shi. Idan kai addini ne a zuciyarka, to Allah da akwai mu'amalar da za ka rinƙa yi da shi ɗaya biyu ɗaya biyu, sai ka ji ya fara sha'awar yi maka wasu tambayoyi, domin daga nan ake fara. Domin mu da muke nan gurin ba mu da makawa, ba abin da ya fi dacewa shine ya za a yi su su fahimce mu, don ba su fahimce mu ba gaskiya. Duk yadda za mu yi yanzu ba mun san ba su fahimce mu ba. To amma tun da in muka yi haka za su fahimce mu. To me keke napep in ka zo ka ce da shi gaba ɗaya kada ya ɗauke su, to me mashin ma kada ya ɗauke su ya kai su, me wannan kada ya ɗauke su. In aka fara wannan to zai ƙara nisanta tsakaninmu da su, kuma zai zama cewar ba za mu samu damar isar da saƙo zuwa gare su. Kai kuma mai keke napep ka yarda cewar kai ma kana aikin keke napep, amma akwai kuma aikin da'awa a kanka na ka kira al'umma zuwa ga addini. Wannan za ka yi shi ko a zahiri ƙararrar da bakinka ko kuma ta hanyar aikinka da kake aikatawa. Shi ne kuna mu'amala da shi yana fahimtar ka, kuna mu'amala da shi yana fahimtar ka, wato ɗaya bayan ɗaya haka abubuwan yake. Mutane su lura da haka. Bari in ba ku labarin wani. Akwai wani ɗan unguwanmu ne, ɗan sanda ne, polis ne. To ina ɗaukarsa in kai aiki, in zan fito daga gida zan ɗauke shi sai mu tafi aiki. To da uniform ɗinsa kuma yana da ɗan muƙami haka. Wato ɗabi'atan abin da ya fara zo masa zuciyarsa shine, na sani yana ɗauka kamar ina ɗaukarsa saboda shi ɗan sanda ne, akwai wata wato amfanuwa da nake so in yi da shi. To sai muka wani abu guda biyu. Ɗaya a ran da abata na AYA, sai na yi tuƙi, sai na fahimci na yi kuskure a tuƙi. Sai ya fara yawa wancan mutumin faɗa, sai na ce da shi no, I'm wrong. Ya ce gaskiya ni ne mai laifi, bari mu bi mutumin nan mu ba shi haƙuri. To ashe ya sa abin a zuciyarsa. To mun kuma tafiya can wata ran wajen ko area 11 ne, sai kuma muka fara samun wani problem kusa irin wannan. Kusan kana tuƙi to za ka yi wa wani laifi akan rashin sani, wani kuma zai maka laifi.
Sai aka yi wannan, shi ma sai ya zagi wannan. Sai na ce da shi kada ya ƙara haka. Na ce ni gara a yi punishing ɗina akan wannan laifin da in ɗora masa abin da ne ba nashi ba.
Ba shi.
Ni nake ɗauka. Sai ya faɗa min wata magana. Sai ce amma gaskiya irin wannan musuluncin naka ina ƙaunarsa. Kun gane magana ke? Irin wannan ne addinin naka ina ƙaunarsa.
Musulunci.
So wasu abubuwan da kake kallo mu'amala ce mu ba mai. Akwai issue na biyu wanda zan yi sharing da mutane a nan. Na zauna a wani unguwa Orozo. To an yi wata ƙaramar sallah. A ƙaramar sallar sai kasance da ni da iyali na ba mu da lafiya, ba mu da lafiya kwata-kwata. To wani ne ma cikin maƙotanmu ya iya zuwa ya ga kai ban fito fa sallah ba, kuma yaran mu suna nan ƴan ƙanana ne haka. To sai ya leƙo dai sai ya gani duk muna kwanci. To a haka ya ce da shi, to gashi yara ƙanana ne kuma ga sallah, kuma ni ba da lafiya, matata ma ba lafiya. Ya ce to da Allah ya nemo min wata wanda za ta yi wa yarana abincin sallah kuma ta ɗan shirya su haka. To sai ya nuna min akwai wata mata, amma matar fasto ce, kuma gaskiya suna cikin wani hali. Na ce ba komai, ta zo ta yi. Da haka sai ta zo ta yi. Da ta zo ta yi, akwai ɗan haɗuwar da muke irin lokacin a haɗu ɗin nan, masu kamar ku haɗu kamar ku uku huɗu, sai a sai sa haka sai a kawo min nama. To da aka zo ta yi gyare-gyaren nama, sai na ci ta ɗauki rabi. Sai na ɗauki naman sai na kasa biyu, sai na bata rabi. Sai na bata samon bita, na bata komai, ta yi mana abinci, ta ga ita ba abin da ta yi. Sai na ce nawa zan bata? Ta ce a'a, ita gaskiya ba ta ga dalilin da yasa zan bata kuɗi ba. Duk waɗannan abubuwa na ce a'a, haƙƙi ne na shari'a. Na ce a ɗauko min mutum in biya shi kuma sai na biya ki. To sai ta ce in ba ta 200, sai na ba ta 5,000, ba zan manta ba. Sai ta tafi. To daga wannan lokacin ban fi sati satuttuka ba zan bar unguwar, na gina gidana a wani waje zan koma. Sai na zo na ce da su to zan koma gidana. Sai faston sai ya ɗauko ‘yarsa, sai ce da Allah gashi in tafi da ita gida inda zan gina. Na ce a problem ɗin kuma gidan lokacin ɗaki ɗaya na gyara da zan shiga. Sai na ce, ya ce da ni in tafi da ‘yarsa. Sai na ce a akwai matsala. Ya ce me? Na ce ni fa in ta shigo gidana fa sai ta yi musulunci. Sai ce bai damu ba. Wato kawai ita iyalan nake so ku ji kawai, saboda issue ɗin shi ne mun yi musu nisa, ba mu mu'amala da su mai kyau, ba mu sassauta musu, ba mu sauraron su, kuma mun ɗauki da'awa wata aba ce da aka ɗaura wa wasu kaɗai. Da haka kana mai keke napep, ka ɗauke su kai su cocin, ka je cocin ka ɗauko su ka dawo da su, ka nuna musu mu'amala ta addini, ka nuna musu gaskiya da riƙon amana. Za su yi tambaya. To daga lokacin da aka fara tambaya, to kuma an kusa zuwa gurin. To za a samu, in ma ka samu sassaucin gabar da suke wa addini, in ma kuma kai ka isar da saƙon da Allah ya umarce ka ka isar, in ma kuma su karɓi addinin musulunci. Amma ba na ba da shawara a cewa ba za a ce a ɗauke su ba. A Abuja muke. Allah mana jagoranci.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, ina hukuncin ma'aikatan gwamnati da idan ka yi aiki an zo biyan ka kuɗinka ba za su yi aikinsu ba, sai su ce sai ka ba su kuɗi, idan kuma baka ba su ba sai su aje fayil ɗinka? Na gode.
To ai wannan ka riga ka faɗi hukuncin. Ina kallon ba mu buƙatar sai mun yi dogon bayani kan hukunci. Duk mutumin da ya nan yana haƙa kansa rami a wutar jahannama ma kenan. Domin digging ɗinta yake shiga can ƙasa, fi darkil asfali minan nari. Wannan zalunci har ina? Mutum ya gama aikinsa a zo za a biya ka lokaci wai sai an baka wani abu. Ba ta ita kuma a hukumance an biya ka ne Kuɗinka, ana baka albashi, a baka duk abin da kake buƙata, amma ka zo kai wannan, gaskiya ka ɗauko wa kanka bala'in da wallahi sai ka ce wayo Allah ran tashin alkiyama, ko kuma tun a duniya sai Allah ya fara nuna maka.
Kuɗinka.
Da haka duk mutumin da ya san yana yi ya daina wannan. Kuma ɗabi'ar ma'aikatan gwamnati, Ɗabi'a su ce, kuma suna kallon ba komai ba ne. Mutum ya zo wani lokacin mutum ya yi kwangilarsa, ya gama kwangilarsa, a bashi certificate of completion da komai da komai. Wallahi malam, su biyan mutum kuɗi. A buga shi ya can, a buga shi ya can, a ce yau gobe. Sai sun haɗa shi rikici da kowa a duniya. Wani ma sai ya ce wai bari ya arresting file. Sai a ɗauko file sai a jefa ƙarƙashin wani abin da carpet sai a danne. Wani har ya bar aiki. File ɗin nan ba zai fito ba. Wai shi mugu. To kuma lokacin da ya bar aiki sai kuma idanunsa ya buɗe. Wai shi ma yana so ya koma wannan gurin ya je ya nemi haƙƙinsa, shi ma sai su fara yi mar. Wannan shine abin da duk yake faruwa. Da haka sai ka ga mutum ya zo na cewa wallahi ya gama aiki yau shekara 2 an ƙi mar komai, shi ma abin da ya ne ake mar. Kuma kafin ka ce mai sai ɗanka ya zama ɗan ƙwaya, ya ɗaga ka ya buga da ƙasa. Saboda ka cutar da wani mutum ɗaya wallahi. Da haka gaskiya a guji haka, hali ne mummuna.
Shi kuma wannan malam hankali yake so a ja, ya ce assalamu alaikum malam, don Allah a yi wa mutane magana idan sun zauna a masallaci sai su dinga ɓare faso da yanke farce suna jefarwa a masallaci. Sai ka je sujada sai ka yi karo da ƙaton faso ko farce, duk sai ka ji wani iri, kuma wani fatan fason ya kai ƙwandala girma. Na gode.
Irin wannan fatan faso kai a ce ta ga kwandala girma ai. Allah dai ya sauƙi. Ina kallon shi ma kamar jan hankalinsa ƙara ne, duk wanda yake da hankali zai gane. To ni ma zan yi ƙari a kai, akan abin da ka faɗa ɗin. Wayannan abubuwan ƙazanta ne, najasa ne. Kuma manzon Allah ya umarni da a tsarkake masallaci, a tsaftace su, haka manzon Allah ya umarni a kai. Kuma hatta idan kai kaki a masallaci ka tofar, ya ce zunubi ne, ka fara zunubin shi ne ka binne shi. Da haka ba a barin ƙazanta a masallaci. Umarnin da aka yi wa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ya ce an tsahira baiti da da'ifin wal akifin wal ruk'i sujud. Aka ce tsarkake ɗaki dan masu zuwa su yi ruku'u kuma su yi sujada, masu zuwa ibada a ciki. To abin da ake buƙata ka tsabtace masallaci. Wasu ma wurin ba haya. Barin ba ku labarin abin da ya fara a masallacin da ake ban labari. Ina jin muna alwala a can ko? Akwai gurin alwala da muka ware. Wani ya zo ina inda ake zama, mutum ya zauna, in ya zauna sai ya yi me?
Alwala.
Nan ne ya zo ya shafa kashi a ciki. Ya shafa, ya ɗauko kashi ya shafa. To kuma in ka riƙa kallon mutum sai ga to shi kuma wannan wani irin mutum ne. Na farko sai kai kusan wata 6 baka ga an zo na a rasa ruwa ba. Duk yanda za a yi a ga da ruwa sai an yi. Akwai ruwa, akwai omo, akwai komai da komai. Akwai inda za ka wanke mimi hannunka. Yanzu kana duba wurin za ka je akwai mun sa abin wurin wanke hannu kai, duk da sacewa ake yi. Wani mutum ya bar shi a gurin, ko a gurin za ka juye shi a hannunka gaba ɗaya baka mana laifi ba. Amma da wani ya haka ya haka hand wash in sai ya sace ta shi. Ya sa ko kai karkata to wai waɗannan mutane wai mai matsalar su? Me laifin da aka yi ma kai? An samun maka da abin da zai sauwaƙa maka mai rayuwa. Waɗannan abubuwan da ake yi duk gashi nan. To wannan na faso ɗin nan kaga ai da ɗan sauƙi ma. Ba haya a inda mutum zai zauna, kawai da wani bai gani ba kawai zai zo ne Ya zauna a kai.
zauna.
To bai ribarsa. Haramun ne ka yanke farce, don sun ce ƙazanta ne, wasu ma sun ce wa mushe. Dan kamar ma quti aminal bahima ne fahiya hayy wa hiya hayya fahiya fa huwa mayyit. Duk abin da aka ɗauka daga cikin dabba aka yanke tana raye, wannan abin ya zama mushe. Da aka yanzu kamar ka ɗauko mushe ne ka jefa a masallaci. Ka ɗauko faso ka kankare ka jefa. Naman jikinka ne, haramun ne. Idan har ya kasance fason ya dame ka, ka cire ka sa a cikin aljihunka. Idan ka fita ka je ka kai wani waje. In ka yanke farce ka sa a aljihunka in ka cire shi. Kan nan in ka fita ka kai wani waje ka yi. Wannan ɗakin Allah ne, kuma Allah zai tutse mu ya tambaye mu ranar tashin alƙiyama a kai. Ya maka kula da gurin nan. Kula ɗin ba yana kan mu yana kan wancan ba ne.
Mu ji tsoron Allah wallahi. Dan abu dan kankani wallahi zai jefa mu wutar jahannama wallahi, ko kuma ya kama mana fitinar duniya wallahi. Fitina, ka ga bala'i ka rasa kansa, sai ka ta zuwa ka ce a maka addu'a, kuma Allah sai ka fara tunanin ka ce kai ba ka ji shuru.
Irin na jiya.
Eh, kuma ka san abubuwan da suke faruwa ba. Allah mana jagoranci. Lokaci yayi insha Allah. A bari sauran Allah da sai mu dan katse mu zaba da lokaci mu ansa tambayoyin. In Allah ya kai mu gobe za mu dan katse da dan abin nan saboda mu ansa wayannan tambayoyin da suka rage.
Ansa tambayoyi.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.